Akwai wani baiti da wani bawan Allah, Malam Hariri a Mukama, yake cewa: "Ya raziqan na'abi fi ushihi wa jabir al-azmi kasir al-mahil atillana Allahumma." Ba shine Allah ba haka shine Malam Hariri ya kawo ba. To take kawai saboda tsananin tashin hankali nan da na kusanci, "Ya raziqan na'abi fi ushihi wa jabir al-azmi kasir al-mahil atillana," kamar yadda dai baitocin ne ya kawo. Allah ka ji kan bayin nan naka fa, ni ban da shi. Suna kukan nan, sai na tashi bari in shiga bayi in yi alola, in zo in mazan yi sallar luha. Da shiga na bayi sai na ji waya na ana buga mun waya, sai na fasa alolan saboda in dawo in ga wane ne ke kira na. Sai na ga wani ne ke kira na. Shi kuma wannan wanda ke kira nan, shi mutum ne wanda yake mai mun alheri. Kawai shi musamman duk ya kira ni kawai zai ce min ne bari ya aiko min da 50,000, kawai ya turo min hadiya. Ina ganin sunan sai ce, "Masha Allah, Allah, Allah ka karɓi wannan." Sai na ɗauka, ina ɗauka sai ya ce min, "Allah gafarta, kwana biyu ne ban kira ka na gaishe ka ba." Sai na ce mishi, "A'a, ba komi." Sai ce, "Da Allah a turo min account number in tura ɗan hadiyan nan." Sai ce, "Na gode, Allah ya saka da alheri." Sai wani farin ciki ya kama ni. Ne maza na tura mashi, da tura mashi na shiga in yi alolan. Da ne alolan, ashe har ya tura min kuɗi. Ina zuwa in duba waya na, sai na ga kuɗi, sai na ga 500,000. Sai ina ganin anya haka ne? Haka ne? Sai na ɗauki waya, sai na buga waya a banki, account abin nan ɗina. Sai na buga mashi, na ce mashi, "Da Allah wane, akwai waɗansu kuɗi da nake sauraro, da Allah ka duba mun ya shiga." Sai ce, "Nawa ne?" Sai ce, "Ka dai duba mun dai da Allah." Sai ce, "To shikenan." Sai ce, "Zan kira bayan minti nawa." Sai ce, "A riƙe wayan, ai ina kan kwamfuta ne." Sai ce, "Eh, ga wane ya sa naira 500,000." Sai ce, "Masha Allah, da Allah ina son ka cire min naira 350,000, ga ni nan zuwa." Su ko mutanen bankin na dama, ni akwai wani Allah ya bani zamuni, ya zamunce musu cewa in dai akwai wani mai aiki a banki ko ƙarfe 10 ne na dare in zo, ni ban da wannan matsala. Don haka nan ni na san kafin in ma je ya cire kuɗin ya ije. Ai sauri nake yi, nan da nan na yi luha, na sujudu shukuri, na ce, "To Allah, godiya nake yi, ba yanda za a yi wani ya ji kan bayinka baka ji kan shi ba. To Allah na karamcinka, to Allah ka ƙara ma annabinka salatin da ba mu san iyakan shi ba." Sai ne maza na tashi, ina zuwa banki, sai na zo da ya ije mun kuɗin, kawai ya kasa hannu zan yi gashi. Na karɓa. Tun daga nan ne waya na ce a je wajen dusan nan, ga nan zan bi wajen masu dusan nan. Na ce a kawo buhu guda 20. Na zo haka aka siyo guda 20, aka duk wanda na sama sai zo da kawai Allah ya ije waɗansu bayi ma kamar su ma an zo ana jira na ne. Haka nan ne ta ba da kuɗin nan, ne ta ba da kuɗin nan, ina jin daɗi. To abin da ya bani tsoro, wannan kuɗi da na karɓo 350, to ina jin abin da ya yi shaura a hannuna naira 13,000. Na ƙarar da shi, ina murna, ni ko wani irin farin ciki nake jin daɗi. Na ji kawai ina kallon shanun nan ina cewa alhamdulillah, alhamdulillah, ana zuba musu dussa, ina jin daɗi. Ina wajen shanu sai gashi kawai sai na ga wani kuɗi an tura min naira 1,150,000. Sai ina ta kallon, to wannan daga ina? Ni ko ban san wane ne buga ya tura mun ba. Can kawai sai ga wani mutum ya buga mun waya. Ina buga mun, da na gani na san yaron wani mutum ne. Sai na ɗauka, sai ya ce, "Allah gafarta, mai gida ne ya ce a aiko maka, kaga kuɗi 1,150,000." Ce, "Na gani." Ya ce, "Don Allah, 800,000 ne ya ce a baka, don haka nan 350,000, don Allah akwai 'ya'yan shi nan da suke karatu a ABU, za su zo su karɓa wajenka." Sai na ce, "To shikenan, na gode, Allah saka da alheri." Ni tsoro ya kama ni, ban san lokacin nake ta kuka ba. Sai na koma haka ina shiru, na ce, "A to." Don haka nan shine jin kai, in dai zaka ji kan bayi, Allah ba zai barka ka wahala ba. Don haka nan manzon Allah ya yi.